Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhun. Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, MDTV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowar ka ta fari cikin wannan tasha ta mai albarka, suka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Za a yi ta ta ɓare kowa ma ya rasa yayin da Tinubu yake gargaɗa jam'iyyar APC. Jagoran jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya ce ba wanda zai janye wa cikar burinsa na zama shugaban ƙasa. Ya kuma ƙara da gargaɗin cewa matuƙar ba a zaɓe shi ba na zama ɗan takarar shugaban ƙasa a cikin jam'iyyar ta APC, to gara fa kowa ya rasa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda a yanzu haka yake birnin Spain, ya ce jam'iyyar APC ba za ta yi zaɓen fitar da gwani ba, za a fitar da ɗan takara ne ta hanyar maslaha kamar yadda aka yi a lokacin samar da shugaban jam'iyyar ta APC a matakin ƙasa. A zaman yau da aka yi, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci gwamnonin APC kafin tafiyarsa ƙasar Spain, an rawaito cewar an watse baram-baram tsakanin gwamnonin na jam'iyyar APC kan wanda za a fitar takarar shugaban ƙasa a wannan shekara ta 2023, inda gwamnonin Arewa suke cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na yankin Kudu ba zai iya karawa da Atiku Abubakar ba har ma ya samu nasarar kayar da shi. To, shi ne suke cewa a don haka dole sai dai a bawa ɗan yankin Arewa. To, rigima dai ta ɓangare biyu ce, yayin da su ma 'yan yankin Kudun suke cewa su fa ba za su yadda ba, sai dai a ba ɗan ɓangaren su yankin Kudu. Yayin da shi kuma Ahmad Bola Tinubu, shugaban jam'iyyar APC, yake jin ana neman yi mai sakiyar da ba ruwa, ya tashi yake wannan batu na cewa lallai fa shi sai dai a yi ta taɓare, duk ma yadda za ta faru ta faru, amma shi dai lallai yana buƙatar wannan takara a gare shi, kuma yana da yaƙinin cewa zai iya gwabzawa da Atiku ko ma wanda ya fi Atiku. Shi dai wannan kallon yake wa kansa, kuma haka ma magoya bayansa. A don haka ya fito yi wannan batu na cewa sai dai ta ɓare ko ma ta wargatse. To, mu dai fatan mu har kullum a nan shine Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. To, wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, AMD TV Hausa. Ku ci gaba da danna mana liking, sannan ku ci gaba da yi mana comment ta yadda za mu fuskanci kun gane me muke nufi ko kuma me muke zuwa muku da shi, kuna nishaɗantuwa kuma kuna ilmantuwa. Mun gode.